Ƙasar ga ta Najeriya tana cikin wani halin hawala'i, tana cikin wani halin bala'i da kuma masifa, inda talaka bai iya ci kai ne da yini, balle har ya ɗauki wani.
Alhaji Hamza, a taƙaice kamar wa kake gani yana da laifi kan wannan yanayin da ake ciki a halin yanzu?
To, masu laifi yawa gare su cikin ƙasar nan game ga siyasa, musamman ma 'yan siyasa.
Ba ka ganin su kansu 'yan siyasa suna iya ƙoƙarin su, ka san abin ne da ake cewa 'yan dambu yawa bai tsufa.
To ai da sun gaya mana tun farko su ce mana ai sayan siyasa suke yi. Kaga ba za mu wahal da kanmu fitowa ba ko kuma wani abu tun gida sai su biya mu.
Alhaji Hamza, ba ka da hujja ko kuma tabbaci na cewa sayan siyasa suke yi, tunda ka ga siyasa ba abu ce wadda ake cewa na sayi nawa na saya gare ka ba.
Kuri'a ba kuɗi suka zuwa su ba mu ba da shinkafa da kuma gari da kuma taliya, ba su suka zuwa suna raba mana, dole mu ce mu mun ga sai sayan mu.
Ba ka ganin wannan matsayin kyautatawa ne tsakanin su kan suna karamci da aka san al'umma da shiya?
To idan har kyautatawa dai da kuma wani abu misali, me yasa lokacin da muna cikin halin ha'ula'i kuma ba su zo sun ka ba mu wannan kyautatawa da ya kamata a ce su ba mu, kamar misali yanzu halin da muke
Shi kai ne shugaba Bola Tinubu ya ba da kuɗi maƙudai waɗanda ya ba gwamnoni, ganin cewa gwamnoni su ne kuka zaɓa, da kuma abincin da ya rarraba wa gwamnoni. Ba ka ganin wannan ya ta'allaka da irin su kanku ya kamata ku bincika ku ga ya kamata a ce an yi da waɗannan ababen da shugaban ƙasa ya bayar?
mu babu abin da za mu cewa sai dai mu ce ma Tinubu bai kyauta mana ba, bai mana halin da ya kamata ba, don da waɗannan kuɗin da a ce yana son talakawa su unwana da waɗannan kuɗin, ba gwamnoni ya kamata ya ba waɗannan kuɗin ba, ya san ya ba su ɗaya, ya ba su biyu har zuwa uku. Ya kamata a ce ya ƙirƙiro da wata hanya wadda zan cewa talaka zai moru da waɗannan abubuwan, ba wai ya ɗauka still ya sake ba gwamnoni ba saboda ba su kawo
Malam Hamza, kada ka mance talaka shi ya zaɓi ɗan majalisa na dokoki da wakilai da sanatoci, kuma haka talakan shi ya zaɓi gwamna. Kuma kai kanka ka san ka yi amana da cewa gwamna shi ne wakilinka, kuma shugaba Bola Tinubu ya fito ya bayyana cewa ya ba gwamna, kuma gwamnan ma ya bayyana cewa tabbas an ba shi. Shin ya kake ganin ku kanku ba za ku iya yin bincike ku gani domin ababen idan sun isa ga sauran al'umma ba ko kuma yadda ya kamata ba?
To mu yanzu abin da mun ka ce, idan har shi gwamna yana gani ya yi abin da ya kamata, ai akwai ranar da za a ce ranar ta raba, ma'ana hannu mu zai raba mu da su, shi zai bambanta mu da su. Lokacin siyasa za ta so, za su so suna da duhuwa gare mu, mu kuma lokacin nan za mu rama.
A taƙaice yanzu wani kira kake da shi ga 'yan Najeriya?
To abin da dai nake kira ga 'yan Najeriya ko da yaushe mu ƙara haƙuri, haƙurin da aka ci gaba mu da yi, mu ci gaba da yi, don ba mu da wani abin da ya kamata mu yi illa haƙuri, kuma kamar yadda muka saba yi haƙurin mu ci gaba da yi. Babu wani abu da za mu yi saboda ba mu da ƙarfi, ba mu da iko. Da ce muna da ƙarfi da iko da wagga matsalolin na yau da kullum da suke addaban mu, musamman crisis ɗin da yake faruwa a cikin ƙasar nan, da yanzu a ce.